Ɗin sa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, watan na huɗu kenan. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi idan akwai. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na Maulana, tuni ne game da tambayan da aka yi na forex ɗin nan.
Tuni ne game da tambayan da aka yi na forex. To, ai na ce a tuna min ne nima kafin lokacin karatu. Wato ina so in ƙara fahimtar forex ɗin ne. Kamar yadda na ce ni in dai abin da na fahimta ɗin ne, in dai mu'amalar da na fahimta ɗin ne, to tana nan da hukunce-hukunce makamancin hukunce-hukuncen sarf, wato foreign exchange. Amma idan ba shi ɗin ba ne ko da bambance-bambance, to ina buƙatar in fahimci bambance-bambancen tukuna, menene forex ɗin da kyau kafin in iya ba da amsa a kai. Allah ya taimake mu. So ina son a tuna min ne kafin lokacin karatu nake nufi, don ni ma in tambayi waɗanda suka sani su ƙara min bayani, masana tattalin arziki sosai, in ƙara fahimtar forex ɗin kafin iya cewa wani abu a kai. Na.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, dangane da alaƙa da take tsakanin Na'am, alaƙa Maulana, tambayar mu shine alaƙa da ke tsakanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Ubangijinsa, wato bayi za su iya sanin wannan alaƙar?
Ana ji.
Na'am.
To, ban fahimci wannan tambayar ba da kyau. Ana nufin matsayin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayi za su iya sanin tukewan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da wanda dama ba mai yiwuwa ba ne. Ana nufin kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo na Allah, wanda yake duk mu'minai sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ana nufin sirrin da ke tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake dama bayan da za a yi a bayi su yi ihata da sirrin da ke tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanar da su. Shi irin wannan idan aka ce bawa ya karaɗe ko ya san tuƙewan abin da baka sanin tuƙewan abu sai abin da kake kai ne shi ko kuma ka fi shi sanin kansa. Abin da kake kai ne shi ko ka fi shi sanin kansa, to shi kaɗai ne kake sanin iyakan sirrin da ke cikin a lamarinsa ko iyakan matuƙan ƙurewan maƙaminsa. To ban fahimci gaskiya tambayan ba, ina ganin aka yi siyagan tambayan da uslubin da ya fi dacewa, ƙila zan fi iya fahimta in amsa. Amma dai ba ma magana ba ne, duk mutumin da ya fi ka matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ai ba za ka iya sanin a tsakaninsa da Allah ba. Haka kuma kowane mutum ma tsakanin shi da Allah, kowane makhluki ta wata fuska kuma sirrin da ke tsakanin shi da mahaliccinsa ba wanda ya sani sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya itla'insa na wannan sirrin da ke tsakanin bawan da Allah subhanahu wa ta'ala. To balle kuma aljanabul a'zam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Na'am Maulana. Wai yarinya ce aka ɗaura ma aure da wani mutum ba ta son shi. To bayan ɗaura auren, ran da aka ɗaura ta fita ta bar gida, ta kamar ta gudu dai haka. To wai wani hanya za a bi wajen shi uban yarinyar yana so ya ba wa shi wanda aka ɗaura ma auren da shi makwafinta, wato ƙanwanta. Sai shi wannan wanda aka ɗaura ma auren ya ayyana cewa ya sake wancan auren tukunna, ko kuwa tun da dama ba ta riga ta zauna tare da shi ba.
To, ai ɗaura aure ba sharaɗinsa zama tare da shi ne sannan zai zama aure ba. Aure tana nan a matarsa.
Daga lokacin da aka ɗaura aure. A baka ga ana ɗaura aure a uwa ya tana haramta daga ɗaura auren uwarta ba, ko? Don haka ɗaura aure shine hukunci yake kansa, kuma ai ba za a ɗaura auren ƙanwa akan ƴaƴa, an tajma'u bainal ukhtayn. Saboda haka ba zai yiwu a ɗaura auren ƙanwa alhali da auren ya ko ƴar uwa a cikin zimma ba. Sharaɗi shine wannan auren ya mutu ta ɗaya daga cikin hanyoyin da shari'a ta tanada na mutuwan aure. Idan wannan auren ya mutu, to sannan za a iya ɗaura aure, shi ma mutuwan ya zama mutuwa ne bat ko dai ya zama alƙali ne ya raba, ko kuma ya zama khulu' ne, ko kuma ya zama shi ne ya sake ta amma talaq gairu raji. Idan ya zama an sami irin waɗannan, to shikenan sai a iya ɗaura mashi aure da ‘yar uwarta. Na amma in ba haka ba, ko a cikin wannan yanayin ba zai auri ‘yar uwarta ba har sai bayan iddanta. Na ok, da yake kana maganan wacce ba a yi bina'i da ita ba, ba a shiga da ita ba. Na gane. Na.
Na Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina da taliki ne da tambaya.
Gara kai tambayan kawai, ka bar taliki.
Na'am to.
Na.
Na'am, kamar da kuke yawan bayani a cikin karatunku cewa mafarki ba abin dogaro ba ne, haka da sauransu. To kuma ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya saura na cikin annabta shine mubasharat. To ta yaya mutum zai gane cewa wannan mafarki da ya yi ana musu ishara ne zuwa ga wani abu na bushara ko haka da sauransu? Na'am.
Ya yi tambaya kan cewa ina faɗi a cikin karatu cewa mafarki ba abin dogara ba ne na gina hukunci, ba a dogara da mafarki a gina hukunci. A kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce abin da ya ragu daga cikin manzanci shine busharora. To ta ya bawa zai gane wannan bushara ce ya aikata abu? Haka ne. Wannan babin mas'alar tana da faɗi, amma kamar yadda ka sani na yi ƙoƙarin tattara abubuwan da suka shafi wannan matsalan a cikin littafi ƙarami guda mai sunan Mafarki da Matsayinsa a cikin Shari'ar Musulunci. To, hanyoyin da ake gane mafarki bushara ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Idan muka ga abin da ke faranta mana, wato muka ga abin da ke faranta wa mu'mini ne, to mu ɗauka bushara ne daga Allah subhanahu wataala. Idan muka ga abin da ke bakanta rai, mu ɗauka wannan mafarki ne daga shaiɗan, mu yi isti'aza. Wannan na ɗaya. Abu na biyu, idan ka ga abin da aka ƙarfafe ka akan abin da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta maka shi, to wannan bushara ne. In aka ƙarfafe ka akan wani aiki, misali sai ka yi mafarki aka ƙarfafe ka akan wani nafila da kake yi cikin dare, kamar yadda muka yi magana yanzu ƙiyamun laili, ko kai mafarki aka ƙarfafe ka akan aikata wani alkhairi wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka umarni da shi da tafsili ko da ijmali, watan ya yi maka umarni da shi kansa ko ya yi umarni da shi ijmalan cewa a aikata alkhairi, waf'alul khaira, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. To idan ya zama ya faɗo cikin nutsaƙin wannan alkhairin, to shikenan sai ka ɗauka cewa wannan daga wajen Allah ne subhanahu wataala, sai ka aikata. Wallahu a'lam. Saboda haka ala kulli halin, a mafarki baya zuwa da shari'a sabuwa, baya zuwa da hukunci sabo, yana tabbatar da abin da yake tabbatacce. Amma na zaci zaka ce, ah to ai ga sahabbai suna mafarki wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shar'anta hukunci da su. To wannan su hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cikin su, hasken manzanci da yake cikin zamanin shine yake shafan su, sai saƙon ya biyo ta wajen su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ina fata an fahimta. Hasken manzanci, saboda lokacin manzanci tana haskenta ya cika ko ina.
To duk musulmi zai yuyu sai wannan hasken ya shafe shi, sai ya yi ru'ya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an idar da sallar asuba ma, farkon abin da yake waiwayowa ya tambayi sahabbai shine wa ya ga wani abu, wa ya ga wani mafarki, saboda ƙarfin nuraniyan zamanin. Yanzu nan dai muka karanta a yanda aka ce a wan najmi idha hawa, ya ce hawa din inshirahul anwari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka wannan nuraniyar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cikinta, shi yasa sahabbai, shi yasa zaka ga ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa basu, Sayyidina Anas ibn Malik, basu gama wato rufe ƙasa a kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba har sai da suka raina zukatansu. Wannan hasken da suka sani sai ya zama ba su jin shi, ya ragu, ba ba su jin sa ba. Ko shi yasa wasu saboda ƙarfin hasken ma har sai ya zama a ƙiri-ƙiri ma suna ganin mala'iku, an wuce kuma mafarki, suna ganin mala'iku akan hanya, suna ganin su. Ko har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyalinsa ta tambaye shi, kai da wane ne? Ce o kin gan shi. Kai wata rana ma yana zaune sai kawai mala'ikan ya zo gaban kowa ma ya gan shi, istala alaina rajulun, ko da makamantan wannan. Sai ya zama har mala'ikun ma kawai ana ganin su saboda hasken nuraniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da take cikin su a wannan lokacin. Sai ga mutum yana magana da Alƙur'ani, yana magana, ya faɗi magana sai Alƙur'ani ya sauka da wannan lafazin da ya faɗa, saboda ƙarfin hasken ne na manzon Allah. Ai ba muƙamin ba tasha bace, da tasa ce da ya ci gaba bayan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai hasken na manzon Allah ne, in ikas ne. Ko an san in ikas ba? Reflection ko? Reflection ne na hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin sahabbansa. Allah ya ƙara masu yarda, sai ya zama a suna irin wannan abubuwan a bacci, kai ba ma a bacci ba, a farke ma suna magana kawai Ƙur'ani na zuwa da abin da suka faɗa ɗin da lafazin da komai. Ƙur'ani fa su iya shaƙo ƙanshin a alkitabul maknun. Ban san ko an fahimta ba. A sami alaƙa tsakanin ƙwaƙwalwansu da ruhinsu da alkitabul maknun, su faɗa abin da yana cikin Ƙur'ani bai riga ya sauka ba. Ina fata an fahimta. Duka wannan saboda ƙarfin hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sayyidina Anas ibn Malik ne faɗa abin da ya faɗa ɗin nan bayan wafatin shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba mamaki cikin in dai a farke ma haka na faruwa, balle cikin bacci. To kuma bayan zamaninsa, to shikenan sai ya zama sai dai kuma a bacci, a bacci. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am, akramakallah. Oh, na'am.
Assalamu alaikum. Maulana, tambaya na nan shine nan. Mutumin da ka Allah ya kyauta, gate ne ya faɗo ma yaro. Allah ya wa gate.
Mene?
Sai Allah ya faɗo ma yaro, sai Allah ya wa yaro rasuwa. To shin hukuncin shi nake so in gane dangane da mai gida.
A mai gidan ya ce gate ne ya faɗo wa yaro, a sai Allah ya yi wa yaron rasuwa. In dai ba ganganci ba ne, ko an aje ne yadda zai faɗo, ko an jingine shi ba a ɗaure shi da kyau ba, ko makamantan wannan, ai wannan jubar kaman yana daidai da gini ya faɗo ko faɗawa rijiya ko makamantan waɗannan. Babu kafara akan wannan mai gidan. Na'am, in dai ba an yi ganganci ba, wato in ba an yi sakaci ba a cikin kamar an aje ba a rufe shi yanda ya wajaba ba, ba a ɗaure shi an sa shi a matsayin gate yanda ya wajaba ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am, Maulana, tambaya na shine anan, shin waɗansu hanyoyi ne bayi ya kamata su bi ya kamata su bi a matakan farko domin ɗabi'antar da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatansu?
Ba na ji, wasu hanyoyi ne bayi Wallahi ban ji ba.
Waɗansu hanyoyi ne bayin Allah ya kamata su bi a matakai na farko domin su ɗabi'antu da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wasu hanyoyi ne ya kamata bayi su ɗabi'antu da su a matakai na farko don su ɗabi'antu da soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam? Wai, wannan tambaya tana da girma.
Na'am, Maulana.
Allah ya azurta mu da su.
Amin.
Allah ya sa mu sani kuma mu bi. Na farko, riƙo da wato abuta, zama da kasancewa tare da mutanen da suke da wannan ɗabi'a. Saboda Balarabe yana cewa man jalasa janasa. Ko?
Ka zama tare da waɗanda wannan shine ɗabi'ansu. Abu na farko kenan. An fahimta. Na biyu, yawan tadabburi cikin ma'anonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganansa, da maganganunsa, da ayyukansa, da yawan tafakkuri ciki. Tafakkurin nan kuma ya zama na gaskiya. Idan za ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa istihdarin kaman kai dai baina yadayhi ne sallallahu alaihi wasallama, kana karatun maganansa sallallahu alaihi wasallam, irin yadda al-Imam Malik yake yi ko ya wankan nan ya shirya na musamman da sauransu. Na uku, bibiyan karantarwansa sallallahu alaihi wa sallam. Ya zama mutum yana bibiyan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi gwargwadon iko, yana iya ƙoƙari ya zama yana aikatawa, yana nisantan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani da shi. Na huɗu, da nake jerawa na kaza na kaza, ba ina jerawa ne based on muhimmanci ba, ina jerawa kawai akan abin da ya zo min a kai ne. An fahimta? Yawaita salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawaita salati gare shi, domin yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka dai. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, ni ina son in yawaita salati gare ka, nawa zan sa maka na salati na? In sa maka, in kasa kamar misali huɗu, in sa maka huɗu, in sa maka kashi ɗaya. Ce to in kai haka, in ka ƙara kuma ya ishe ka, ya rage naka. Ya ce to in baka rabi. Ya ce to na lokaci na gaba ɗaya na ibada na. Ya ce to ya Rasulullah, in baka duka mana, duk salati na, wata duk addu'a na ya zama in na zauna bayan farillai kawai azkar ɗina salati ne gare ka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to idan kai haka, Allah zai yaye maka damuwanka, kuma Allah subhanahu wataala zai yafe zunubanka. Wato in kai haka zaka kai zuwa matakin da ake so a kai din. Ma'ana abin da nake so in faɗi, babu wani adadi da zaka ce kayi na salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yawa. Inda zaka sanya dukkan lokacinka salati ne, watan bayan farillai ba shakka da bayan abubuwan da suke wajibai, to ba abu ne wanda zai riƙa ƙara matsayinka da ɗaukakanka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan yana cikin abubuwan da ake fahimta da a illaman zada, illaman qala misla aw akthara ɗin nan, wanda yayi sai ko wanda ya ƙara ko wanda yayi daidai da wannan ko fiye da wannan, yana cikin duka fiye da wannan irin da yake zuwa a cikin irin su hadisin Ummu Hani. Ina fatan mun fahimta. To yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin wannan. To haka kuma son dukkan abin da ka ji labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so, dukkan sawa'un wannan abin da ka ji labari daga iyalinsa ne, zuri'ansa ne, sahabbansa ne, garinsa ne, tufafi ne, duk wani abu da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so wannan abin, ka yi ƙoƙari ka tsabba a zuciyanka akan son wannan abin, ka maida zuciyanka ko ba ta so ka maida ta tana so. Ko irin na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kabewa ko da suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiyansa cikin abinci, kawai sai suka ji shi kadai suke so kawai saboda manzan Allah. Ko sallallahu alaihi wa sallama in suka ga yana son wani mutum kawai sai su ji suna son mutumin saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na son wannan mutumin. To kai ƙoƙari haka wurare, haka duk digirora, haka duk komai da ya ta'allaka. To waɗannan dai abubuwa ne da in Allah subhanahu wataala ya azurta bawa da su, ana fatan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin zuciya. Amma ba na zaton a cikin duka akwai kaman abuta da masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, watan abuta da waɗanda suka haƙƙaƙa wannan. Ina ce abuta ina nufin suhba, tarayya da ma'abuta wannan. A matukan za ka yi tarayya da waɗanda suke sifansu ne, ɗabi'ansu ne, wannan shine halayensu, ɗabi'unsu da ayyukansu, to insha Allah zai zama halayenka da ɗabi'unka kai ma da ayyukanka. Allah ya azurta mu da wannan, Allah ya azurta mu da shi, Allah ya azurta mu da shi. Na'am.
Assalamu alaikum. Ya Maulana, barka da Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara kusanci. Tambaya ta shine a nan, muna dai yawan bibiyar karatu.
Kai tambayan kawai, kar ka damu da doguwar
So shikenan. Tambaya ta shine a nan. Tambaya ta na ji ɗazu ka ce
Tambaya ta shine, sannu da ƙoƙari. Na'am.
Na ji ɗazu ka yi magana akan cewar Allah yana rantsuwa da dukkan kowane irin abu. To amma Ni gaskiya na yi karatun fassara tun daga Baƙara har zuwa Nasi, na ɗan yi kuma karatu na littattafai bakin gwargwado. To amma ni ban taɓa jin haka ba, amma dai yanzu na ji ka ce, shine nake so in ji menene dalilin da yasa aka ce haka.
Wato ba In aka ce kowanne, wato itlaqi ne ba umum ba. Ka san ma'anar itlaq ko? Wato itlaq ne ba umum ba. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ba a takaita shi a ce sai da kaza zai rantse daga cikin halittansa. Wato rantsuwa kala biyu ne ko ga bayi. Akwai rantsuwa na ibada wanda idan ka yi shi a ka saba akwai hinf, akwai kafara. Wannan ba a yin shi sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ko ga bayi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka je yana cewa bi abi wa ummi ko da makamantan wannan. Wannan ba rantsuwa ce ta ibada ba. To ita wannan rantsuwan kawai ma'ananta tabbatar da magana, akka da magana. Ita wancan wanda ba ta ibada ba, akka da magana, tabbatar da magana. Ba ta cikin wancan man kana halifan falyahlif billahi ɗin nan. Kawai tabbatar, uslubi ne na tabbatar da magana. To yanzu a ganinka Allah yana da ibada ne? To don haka bai zo ba Allah ya rantse da zatin kowa daga cikin halittar shi. Mun karanta wannan ko muƙamin wani daga cikin mutane in ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Allah subhanahu wataala ya rantse da abubuwa da yawa. Ko wal fajri wa layalin ashr wa shaf'i wal watri wal layli idha yasr, ga sunan, was sama'i wat tariq wad duha wal layli idha saja, ga sunan. Allah subhanahu wataala yana rantsewa da abubuwa mabambanta, duk wata aya daga ayoyin Allah. Wato shi wannan Allah fa ake magana. Kai to bari in yi bayanin da zai yi in yi maka ka gane. Akwai bayanin da ba zai gano ba, amma akwai wanda zai gano. Amma daga cikin wanda zai gano, misali, kowane abu da ka gani da wanda ka ji a zatinsa ai ba ƙaramin aya ne daga ayoyin Allah ba. Kowane abu a zatinsa, in dai Allah ya yi shi, to a zatinsa ai babban aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ko ba haka ba? Kowane abu, har kiyashi, har tsakuwa, har komai a zatinsa ai ba ƙaramin abu ba ne. Har kafiri a zatinsa, ba imaninsa da halinsa da ɗabi'unsa da abin da ya ƙudurta wa kansa ba, zatinsa ai ba ƙaramin abu ba ne. Ba na ce Allah na rantsuwa da kafiri ba ne, ina kawai baka misalin kowane abu ne da Allah ya halitta ai ba ƙaramin abu ba ne. Ko? So aya ce daga cikin ayoyi masu nuni da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba? Alama ce daga cikin alamoma wanda suke nuni da girman wanda ya halicci wannan abin. Ko ba haka ba? Bayi kala-kala ne. Akwai wanda ya fi mamakin giwa akan kiyashi. Amma ka san masana ilimin halittu da sauransu sun fi mamakin sauro akan giwa. Ina fatan ka fahimce ni. Sun fi mamakin halittan sauro da ta'aqid ɗin da yake cikin halittan akan halittan giwa. Dukkan su masu girma ne, abin mamaki ne wajen a cikin halittan Allah subhanahu wataala. To dan haka ai kowane abu da ka gani aya ce mai girma. Wannan abin da su suka gane kenan sauro. Akwai abubuwa da suna rayuwa da mu sai daga baya za a gane girman ayan Allah da ke ciki. Akwai wanda idon ɗan adam ma baya gani. Akwai wanda haka sai an girmama idon sau ɗaruruwa ko dubbai ma kila sannan zai iya ganin sa daga cikin ƙwayoyin halitta. Ka dai ga coronavirus ɗin nan, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ko ba haka ba ne? To ai dama shi Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da ayoyinsa ne. Ko? Wa fi anfusikum afala tubsirun, afala tubsirun.
Ayoyin Allah ne masu girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shi rantsuwa na bawa na ibada daban. Rantsuwa na Allah nuni ne da girman wannan abin. To kuma duk abin da Allah ya halitta mai girma ne. Ko? Ina fatan an fahimta. Baka ji yanda Allah yake buga misali da ba'uda ba, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban dhubab afwan wala ijtama'u la wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Ko? Saboda haka wannan yana nuni ne da girman matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala zai iya rantsuwa. To ai Allah ma in aka ce zai iya abu, ba a cewa, ba a takaitawa a ce a'a ba zai iya yi ba. Shi Allah da an allaka abu da mashi'ansa ko da kuduransa, to ba a taƙaice ta. Illa a cikin Alkur'ani Allah ya rantse da abubuwa mabambanta, amma da zawat a'yan a'yan. To Allah subhanahu wa ta'ala bai rantse da kowa ba kamar yadda malamai suka ce, sai da zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da matsayinsa da girmansa a cikin bayi. An fahimta? Na.
Na Maulana. Akwai wani ɗan kasuwanci da ake yayi yanzu a haka, kamar misalin mata da yara matasa. Misali mutum yana da shago, misali kamar a Kano, yana da shago yana odan kaya, to in ya kawo kaya sai ya tuttura musu kalolin kayan, product ɗin, su kuma sai su saka a social media, WhatsApp misali, sai duk wanda yake so sai ya zai siya ta hannunsu, shi zai ba su a farashi, amma ba su siya kayan a wurin mai kayan ba. Mai kayan zai ce musu ga kaza an kawo, amma ni zan ba ku a kaza. To su kuma za su saka friends ɗinsu suna gani, idan suka gani zai ce ina son wannan kof ɗin ko ina son wannan kazan, sai ta ce ko ya ce to kaza ne. Saboda haka idan mutum ya siya ta wurin shi ko wurin ta, so shi kuma zai sannan zai tura ma wancan kuɗi ya siya.
Wannan ba sayarwa ba ne, dillanci ne.
Sai ta Na'am.
Dillanci ne. Zai iya dillanci ya sayar, amma ba zai sa riba. An siya naira, mai sayarwa ya bashi akan ₦10, shi ya ce ₦12 ko 13 ba. Sai dai ya sayar a kuɗin da mai sayarwa ya bashi. Sai su agreement akan wani percentage. To in ka sayar ɗin, kai kuma za ka ɗauki kaza. Amma ba za ka ɗauki abu ka sayar da zaɓin ka, kai ciniki ka sayar da shi ba tare da ka mallake shi ba. Ina fatan fahimta. Mallaka kala-kala ne. Akwai abin da malamai suka yi istisna'i, kamar malaman Hanafiya, kamar fili da sauransu da makamantan wannan. Idan aka yi nau'i na mallaka za a iya sayarwa. Amma ala kulli halin waɗannan abubuwan da ka faɗa a yanda ka faɗa ɗin, to ba su halatta ba. Sai idan dai zai zama dillanci zai yi, sai ya masa dillanci, ya siyar masa, a biya shi ladan sayarwa ko kuma a biya shi percentage akan duk abin da ya siyar. Wallahu alam. Kama ana mana ishara lokacin kiran sallah. Okay, to ko ba haka ba ne.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.